Alheri. Ku daina zagi na akan nace ku zo ku yi Muslim Muslim. In kufuru kufurin kuke so, kuna da wannan daman, za ku iya ɗauka. Amma ba musuluncin nan ya ce ai gaskiya. Da shi yasa kullum kuke jin ina ce Muslim Muslim. Shi Muslim Muslim ɗin nan, mu miƙa wuya ga dokokin Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma mun saukar ilaika zuwa gare ka ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam azzikra, alqur'ani mai girma da sunaye da yawa da yawa da Allah ya ambace su. Ciki akwai alfurqan, alqur'an, azzikr, alkitab da sauransu. To mun saukar maka litubayyana lin-nasi. Annabi Muhammad, kai wa mutane bayani. Allah da ya ce annabi yayi bayanin ga mutane, bai ce ga musulmi kawai ba, ko ga maza kawai, ko ga mata kawai ba, sai ce linnasu, ga mutane duka, kowa ya zo musuluncin nan ya ɗebi alheri. Mu mu ɗebi alherin duniya da na lahira, mu shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da bakinmu da ayyukanmu. Akwai wata da aka same ta tana sauraron wa'azin da na yi da tafsiran da na yi, kuma ita Kirista ce, a wata unguwa wa ita Oto Baba a Jos. Sai wani ya tambaye ta, ya ya jiya tana sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma Alhaji Sani yana ita ce. Ta ce eh, ke kin musulunta ne? Ta ce a'a tukuna. To me yasa kike saurare? Ta ce ai ya ta ce bai ga shagunan nan nata ba. Ta ce a wajen wannan tafsirin na ji yanda ya yi mana bayanin Allah ya nuna muhimmancin noma da kiwo. Ta ce ta fara sayan kaji da sauranta, da ta zama mai dukiya. Ta ce shi yasa ba ta wasa da wannan tafsirin. To kaga Muslim Muslim din, har wata wadda ba musulma ba ma ta kira, ta amsa kiran Muslim Muslim, tunda ta nuna ayar da na yi ta Alqur'ani da hadisin manzo Allah da na faɗa ta yi amfani da shi, hatta a duniyar gashi ya mata amfani. Akwai wayansu shekara kaman 45 a nan Jingir ina karantarwa da safe. Akwai wani ba musulmi ba ne, ina jin shi ba Kirista ba ne ma, ana ce masa Bugabi. Mutanen Jingir kun san shi, mai digi bajeri. To da sauransu. Wayansu sai suka yi sammako da safe suka same ni a makaranta, suka ce mun zo mu maka godiya ne. Na ce ta me? Suka ce ai kana yin wa'azin musulunci, muna zuwa sai mu tara 'ya'yanmu muna ji, muna koyan tarbiyyar 'ya'yanmu a wa'azin da kake. Da ga shi ba musulmi ba, amma ya ansa Muslim Muslim a wajen tarbiyyar 'ya'yansa, ya ce zai ɗebi wani abu. Wani ya ɗiba a kiwo, wani ya ɗiba a noma. Da bayan ka samu mutum ya ce wai shi ma musulmi ne, in na ce Muslim Muslim sai ta faɗa, ya damu saboda bai fahimci me Islam ɗin ba. Ni ƙauya ga dokokin Allah. Allah da ya ce mu yi tauhidi kar mu yi shirka, mu yi gaskiya kar mu yi ƙarya, mu tausaya wa junanmu kar mu cuci junanmu, kar mu yi mugunta. Muslim Muslim ɗin nan fa abin da yake ciki fa ya shafi rayuwar duniya da lahira a fagen alheri. Yanzu kamar yanzu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira al'ummar musulmi ya ce la tatamannaw liqa al'adu, kar ku dinga burin yaƙi. Kullum ku yi burin yaƙi ku ce kuna so rigima da kaza. Annabi ya ce kar ku yi haka. Was'alullah al'afiya, ku riƙa addu'a ku ce Allah ka ba mu zaman lafiya, ka hana mu neman fitina da yaƙi. Da ka ga wannan wa'azin da Trump ya fahimce shi, ya ɗebi kuɗin Amerikawa ya halaka su, ya halaka dukiyoyinsa. To kaga shi yasa an tashi kiran sai in ce Kiristoci ku zo Muslim Muslim. Yanzu kaga da Trump ya yarda da la tastamannu liqa al'adu, da bai ji kunyan nan da ya ji ba, da ba a yi asarar da Amerika ta yi ba. Da Iran ma da muke ce ku yi hankali ku riƙe addini da kyau, musulunci daban, kafirci daban, gaskiya daban, ƙarya daban, da ba za su yi ƙoƙarin ruɗar yaran musulmi a ce a yi zanga-zanga ba. Zanga-zanga hanyar ta da fitina ce da rigingimu marasa amfani. Sai ka kira musulmin ma kansa Muslim Muslim, in ka samu wanda aka bi da shi ta syllabus ɗin Turawa aka lalata mata tunani, sai ta faɗa da kai kuma ya je masallaci ya je sallah. To abin biyu ne, Muslim Muslim, kufuru kufuru. To zaɓi na zaɓe. Yawa, mu mun zaɓi Muslim Muslim. In ka ce an kufuru kufuru ma, kai ma ka zaɓi naka. In nifaƙun nifaƙun, munafunci munafunci, sai ka zaɓa kai ka ɗauka. In ka tashi abin da kufuru kufuru ya ja maka, ba za ka zarge ni ba. Ni kuma alherin da na samu abin musulunci musulunci, to sai gode wa Allah, kuma in kira wani ma in ce jama'a da Allah ku zo mu ci alheran na Ubangijinmu a duniya da lahira. To saboda haka kuke ga ina ta ɗauko ku duk ko na gaji ko me yasa in ɗauko samari masu tashi, sojoji, 'yan sanda, ku zo ƙasar mu Allah ya mana albarka da alheri. Ku daina zagi na akan nace ku zo ku yi Muslim Muslim. In kufuru kufurin kuke so, kuna da wannan daman, za ku iya ɗauka. Amma ba musuluncin nan ya ce ai gaskiya.
Jama'a, ko musulmin ko wanda ba musulmi ba, wanda ya ƙarya ko ya ci kuɗin jama'a, za a bar shi ko a duniyar ma? To ko a duniyar ma ka zo ka yarda ka za ka yi gaskiya, ba a kama ka an ɗaure ka ba, ba ka ce amfanin wato darasin musuluncin ba. To saboda haka mu yarda da gaskiya, mu yi musuluncin nan a zuci da baki da aiki. Allah ka ba mu aljanna firdausi da rahamarka. To sai mu je wata gona ko.